Babbar Kotun Tarayya da ke Bauchi ta yanke hukunci a kan gwamnatin jihar Bauchi da ta biya tsohon Akanta Janar na jihar Dr. Sa'idu Abubakar Naira biliyan 100 a matsayin diyya, take masa haƙƙi da kuma tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Kotun ta kuma umarci gwamnatin ta wallafa ban haƙuri a manyan jaridu guda biyu cikin kwanaki 14. Majalisar Dattawa ta amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu na neman bashi daga ƙasashen waje da ya haura dala biliyan 21 domin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 zuwa 2026. Majalisar ta bayyana cewa za a yi amfani da bashin ne wajen aiwatar da muhimman ayyukan ci gaban ƙasa, musamman a fannonin ababen more rayuwa, da tsaro da noma da kuma gina ɗan adam. Gwamnan Jihar Bauchi, Bala Muhammad, ya ƙaddamar da aikin gyare-gyare da sabunta ginin Majalisar Dokokin Jihar Bauchi kan kuɗin da ya haura Naira biliyan 7. Aikin ya haɗa inganta kayan aikin ofisoshi da kuma gina sabon ofishin hukumar kula da harkokin majalisa. A bikin ƙaddamarwar da aka gudanar ranar Talata, Gwamna Bala ya bayyana cewa wannan gyara na cikin shirin gwamnatinsa na sauya fasalin birni da samar da muhalli mai kyau ga ma'aikata domin sauƙaƙa aikinsu. Daga ƙetare, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin, Guo Jiakun, ya ce taron koli na Sin da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU karo na 25 da ke tafe zai taimaka wajen bunƙasa tattaunawa bisa matsayin koli da zurfafa shawarwari da haɗin gwiwa tsakanin sassan biyu, lamarin da zai biya buƙatu da moriyarsu da ma na sauran sassan duniya baki ɗaya. Daga fagen wasanni, tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya Super Falcons ta samu nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta 2025 da aka buga a ƙasar Morocco bayan da ta doke Afirka ta Kudu da ci 2-1 a filin wasa na Larbi Zaouli da ke birnin Casablanca a jiya Talata. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almonasis Hausa TV da kuma Facebook Almonasis Reporter. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Almonasis Hausa TV, sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bisalam.